ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna zagayowar wannan rana mai albarka, rana ta Alhamis, wadda ta yi daidai da 14 ga watan Sha'ban, hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda ya yi daidai da 13 ga watan 2, shekara ta 2025 miladiya. A cikin wannan katafaren masallaci namu mai albarka, masallaci babba na Juma'a. Kuma wannan shine majalisinmu na 23 a cikin jerin giyar karatuttukanmu da muka ci gaba saba gabatarwa na sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Wato littafi da ya ƙunshi sifar sallar manzo sallallahu alaihi wasallam tun daga kabbara harama har ya zuwa sallama kamar kana ganinta. Littafin babban malami a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi. Ɗan uwa, idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun duke bayanai a taƙaice dangane da abin da ya shafi rukuniyatul Fatiha wa fadailuha. Wato babi da malam ya sanya ma suna yana magana ne dangane da abin da ya shafi kasantuwar suratul Fatiha rukuni daga cikin rukunan sallah, sannan kuma da falalarta. Ya kawo mana hadisai waɗanda suka nuna ita wannan sura rukuni ce daga cikin rukunan sallah, wanda muka ce idan aka balle ɗaya daga cikin rukunan, to gaba ɗaya ma saura da su rushe. Kenan idan babu suratul Fatiha babu raka'a, idan ko babu raka'a a sallah, kaga sallar gaba ɗaya ta rushe kenan, ta rushe, bata cika ba. Malam ya kawo mana hadisai ingantattu daga manzo sallallahu alaihi wa sallama da yake faɗa cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga duk wanda bai karanta suratul Fatiha ba. Haka zalika a waɗansu wurare annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa la tujzi'u salatan la yaqra'u ar-rajulu fiha bi fatihatil kitabi. Sallah ba za ta gamsar ba matuƙar mai yin sallan nan bai karanta suratul Fatiha ba. A wani hadithin ma annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yi duk sallar da ba a karanta suratul Fatiha ba to tauyayya ce, tauyayya ce har so uku. Daga ƙarshe sai annabi ya ce ghairu tamam, ce wannan sallah bata cika ba. To kuma ƙarƙashin wannan sai muka ji hadisai da suka tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama dangane da sassauci game da waɗanda ba su iya karanta suratul Fatiha ba. Muka yi bayanai dangane da abin da ya shafi hadisan cewar idan mutum ya kasance bai iya Fatiha ba, annabi ya bashi mafita wadda zai yi domin ya yi sallah kada ya kasance ya zauna babu ibada. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da wannan mutumin da ya muna na sallarsa, yake cewa idan ya kasance babu Qur'ani tare da kai, bi ma'ana baka iya karatun Qur'ani ba, baka iya karanta suratul Fatiha ba, yake cewa to ka karanta wato ainihin hamdala, kai kabbarbari, sannan kuma yake yi hailala. A wani wuri annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe yake cewa qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan sai malamai suke cewa ga wanda an yi an yi ya kasa iya karanta Fatiha, bai iya Fatiha ba, to ran da duk sallah ta riske shi, to sai ya yi sallar shi shi kadai, amma ya kasance yana karanto wannan tasbihan gurgudun abin da yake jin cewa da yanzu ya ishe shi ya gama suratul Fatiha, sannan sai ya ci gaba da sallarsa. Muka kawo maganganu na waɗansu malamai, musamman wato ainihin malaman Malikiya, da suke cewa idan ya kasance mutum bai iya suratul Fatiha ba, lalle sai dai a mai limanci.
Muka yi maganganu masu tsawo dangane da wannan. To kuma hadithai, gaba ta biyu a cikin babin da muka wuce, sai malam ya kawo mana hadithai da suke nuna wato ainihin falala ta Suratul Fatiha. Ya kasance ga duk musulmi ya kamata ya san falala ta Suratul Fatiha. Falalolinta yawa gare ta. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi da abokanansa, wata rana sun yi tafiya mai nisa, da suka cimma wani gari sai suka tsaya domin su yada zango. Suna nan sai suka ga wato ainihin wani ko wata, wato suna ta ƙoƙari dangane da abin da ya shafi nema ma ɗan uwansu agaji, ya samu matsala a rayuwarsa, rashin lafiya ta buge shi. Ana ta buga-buga a ga yaya za a yi, yaya za a yi. Saboda haka an ga baki, sai aka zo gurin su ko za a samu wani taimako daga gefen su. Da aka zo gefen su, saboda haka sai ɗaya daga cikin su ya tashi ya tahi ya karanta Suratul Fatiha, ya mishi tawada da ita. Bawan Allah nan yana shan wannan tawada da ya mishi da Suratul Fatiha, bi ma'ana ya karanta mishi Suratul Fatiha a cikin ruwa, numfashin shi yana bugun wa'annan ruwa, ya karanta ya yi addu'a, sannan bawan Allah nan yana sha sai gashi ya miƙe. Aka mishi kyauta, aka mishi kyauta ta musamman. Da suka dawo suka samu manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, kaji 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 abubuwan da suka faru. Manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya ce mishi, wa ma yudrika annaha ruqya? Yace wa ya baka labarin Suratul Fatiha wato ana magani da ita? Kaga ya nuna Suratul Fatiha wato ainihin ana ce mata ruqya, saboda mi? Saboda ana tawada da ita, ana magani da ita, kuma mujarrabun. Duk mutum yayi imani da Allah, ya yaƙini, ya karanta Suratul Fatiha, ga duk abin da yake damun shi na lalura shi Allah madaukin sarki yana warware mishi. Ga wannan sahabi ya zama aya gare mu. Sannan dangane da daraja da falala ta Suratul Fatiha, muka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa dangane da hadithul qudusi da ya kawo mana, yake cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, qassamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Na raba Suratul Fatiha, bi ma'ana na raba sallah kenan, karatun Suratul Fatiha da ake yi sallah a gida biyu. Allah ya ce ɓangaren ɗaya nawa ne, ɓangare guda na bawa na ne, kuma duk abin da bawa na ya roƙa an bashi. Yake cewa idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah madaukakin sarki ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode mini. In bawa ya ce arrahmanir rahim, sai Allah madaukakin sarki ya ce athna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Ya ce maliki yawmiddin, sai Ubangiji ya ce majjadani abdi, bawa na ya kambama ni. Kaga sai ya nuna sallar ta tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah tamkar yana ganawa ne da Ubangiji. Lokacin da duk ka faɗi abu, to a daidai wannan lokaci sai ya kasance Allah madaukin sarki yana mayan maka da amsa ko da kai baka ji. Sai ya kasance tamkar kana munajati da Ubangiji ne. Shi yasa aka ce kowa ya tattara natsuwarsa domin sallar shi ta zama ingantatta. To a daidai nan muka yi maganganu cewar falalar Suratul Fatiha, wato har ya kasance malamai da dama suna gina ginshikin rubutun littafin su a kai, kamar ɗaya daga cikin malamai Ibn al-Qayyim ya gina karatun littafinsa tun daga farko har ƙarshe da Suratul Fatiha. Shi yasa ya sami shi Aljawabul Kafi liman sa'ala 'an dawa'i shafi, wasu ka kira shi da Adda'u wad Dawa, kamar yadda muka faɗa a baya. To ta ƙunshi abubuwa guda uku, ‘yan uwa, shi yasa ya kasance darajarta da falalarta ta wuce dukkanin sauran surori kamar yadda malamai suka faɗa. Daga cikin abubuwan da ta kunsa ita Suratul Fatiha, kamar yadda muka sani, ta ƙunshi tauhidi da aqida. Ta ƙunshi kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ƙuduri kyakkyawa dangane da imani da Allah madaukakin sarki a cikin zuciya da furuci na halshe da kuma aikin gabbai. Wannan yana daga cikin karatun farko dangane da abin da ya shafi Suratul Fatiha wanda ta kunsa. Abu na biyu, ita Suratul Fatiha ta ƙunshi al-ahkam, hukunce-hukunce dangane da umarni da kuma wato ainihin hani. Sannan abu na ƙarshe wanda Suratul Fatiha nan ta kunsa, kamar yadda malamai suka ce, Shine ta ƙunshi qisasul anbiya'i was salihin was sabiqin. Ta ƙunshi labari dangane da abin da ya shafi kissa ta annabawa da kuma labarin mutanen kirki da waɗanda kuma Allah madaukakin sarki ya tsine ma albarka daga cikin su. Shi yasa can ƙarshe zaka ji an ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki na daidaici, madaidaici. To kamar mai tambaya yayi tambaya, menene tafarki madaidaici? A can cikin suratul nisa'i sai Allah ya ce siratal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alim. Cewar kamar kayi tambaya wani tafarki ne madaidaici, sai Allah ya ce to shi tafarkin nan madaidaici shine tafarkin waɗanda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da ni'imarsa a kansu, minan nabiyina, daga cikin annabawa, wasiddiqina, da siddiqai su ne mataki na biyu, washuhada, da shahidai, wasalihina, daga nagartattun bayi. Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, har zuwa ƙarshen abin da aya ta kunsa. Kaga sai ya kasance a nan suratul Fatiha ta ƙunshi labarin mutanen farko kuma mutanen kirki, sannan kuma ta ƙunshi labarin mutane na gari, shi yasa aka sanya muna shi ciki, sannan kuma ta ƙunshi labari na tsinannu, shi yasa sai ce ghairil maghdubi alaihim, ba ta farkin waɗanda kai fushi a kansu ba. Su wane ne Allah ya fushi a kansu? Malamai suke cewa su ne a Yahudawa, kamar yadda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su Yahudawa Allah madaukakin sarki ya yi tsananin fushi da su, domin su Yahudawa malamai ne na gaske, amma kuma duk da sanin da suke da shi sai suka take sanin, suka ki aiki da sanin. Shi yasa annabawan Allah da dama suka sha wahala a hannun Yahudawa saboda tsananin ƙiyayyarsu da hukuncin Allah subhanahu wataala. To wannan dalili ne sai Allah ya yi tsananin fushi da su. Shi yasa Allah ya ce muna a nan siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, ba tafarkin waɗanda kai fushi akan su ba, wala dallin, ba kuma tafarki na batattu ba. Batattu ne suwa? Wato ainihin kiristoci yan mission sun yi kowa bacewa, domin Alkur'ani ya tabbatar muna su Yahudawa da Nasara ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahudawa sun riki malamansu a matsayi na Allah madaukakin sarki. Nasara su ko ba malamai gare su ba, masu bauta gare su. Babu ilimi amma sai tsananin bauta. To shi yasa can cikin wani littafi malamin da ke faɗa yake cewa fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku. Yake cewa fasadi ne babba idan ka ga malami ya hau tafarki na sheke ayatai yana keta alfarma ayoyin Allah da dokokin Allah. Yace amma wanda ya yi shi zama bala'i shine jahili mai riko da addini. Jahili in ya riki addini to babu bannar da ba za ka gani ba. Komi in ya gani ya burge shi sai ya ƙara, sai ya ƙara. Sallah da ake raka a huɗu sai ya ce yau takwas zan yi saboda ina da karsashi, zan bauta ma Allah yadda ya kamata. Sai ma ya hito ya bugun gaba, ni yanzu raka'o'i ma na ba huɗu huɗu, takwas takwas ne kai. Kwarai da gaske. To jahili wanda yake da riko da addini ya fi bala'i. Shi yasa malamai da dama suke cewa daga cikin fitina da Allah madaukakin sarki zai jarabci al'umma a ƙarshen zamani shine Allah madaukakin sarki zai jarabci mutane da mi da wato ainihin zare ilimi a cikin al'umma. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa sallama wanda yake cewa Allah madaukakin sarki baya zai zare ilimi yadda ka san ana zare tsintsiya a cikin ƴan uwarta ba ne, ba haka Allah zai zare ilimi a cikin al'umma ba. A'a, Allah madaukakin sarki zai zare ilimi ne cikin al'umma ma'a qabdil ulama, ta hanyar mutuwan malamai. Haka Allah madaukakin sarki zai ta zare ilimi a cikin al'umma. Mutanen kirki nagartattu su ta mutuwa ana bare ƴan banza. Saboda haka za a cimma wani lokaci waɗansu mutane za su taso da riga irin ta malanta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, su yi shiga irin ta malanta, su zo su zauna su yaudari al'umma, su ɓace, bayan sun ɓace kuma su ɓatar, a dinga musu fatawoyi suna ba da ansoshi kuma bisa ga jahilci. Shi yasa a cikin wato ainihin Hilya, a Imam Shafi'i yayi wata magana yake cewa talabul ilm akbaru min salatin nafila. Yake cewa neman ilimi ga al'umma To ya yi falala bisa ga mi, bisa ga ka zauna cikin gida kai ta nafila, domin nafilan ma da za ka yi ta yi, kai ta yi, baka ma san hukuncinta ba saboda jahilci. Huzaifa ibn al-Yaman, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa fitintinu Allah madaukakin sarki zai ta koro ma mutane su a ƙarshen zamani. Mutane za su fara fuskantar fitinu, fitinu su yi yawa, su dinga hawa kan kwakwalen mutane da kawunansu, har sai an cimma lokacin da gaba ɗaya za a waye gari mutanen duniya kowa ya zama jahili. Ba wanda ya sanya ake bauta ma Allah, ba wanda ya sanya ake karatun Qur'ani, babu wanda ya sanya ya ma zai yi tsarki, babu shi. Mutane za su mutu murus, babu ilimi. To shi yasa ƙalubale ne ga al'umma, duk yadda mutum zai yi ƙoƙari ya tashi ya nemi ilimin nan, ko da kaɗan ne, baka yi latti ba, ba mu yi latti ba. In ka kai shekara 100 a cikin rayuwarka, baka yi latti ba. Mun sha ba da labari na sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama irin su Salmanul Farisi, wanda ko da ya musulunta, ya musulunta yana da shekara 60 a rayuwarsa. Kuma Allah madaukakin sarki ya albarkace shi, yayi wata 60, yayi 60 ba cikin musulunci ba, yanzu kuma yayi 60 cikin musulunci. Allah ya bashi shekaru masu albarka. A cikin waɗannan shekaru ya zama babban malami, katafaren malami, har ya kasance ya sanya littafin Allah a cikin kai. To ina gare ka yanzu, ɗan samari mai tasowa, ka ce ina ni yanzu kuɗi kuɗi dai, ba ka ba makaranta. To ko yaya ne, idan ka samu dama ka je ka karanci abin da za ka samu, in ma na dattawa sun ce ko karatun sallah. Karatun sallah shine ya can baya da ake cewa daga alamtara kaifa zuwa nasi, ko ba haka ba? Surorin nan kwara 10 ka iya abinka, shikenan ka huta. Kai ko baka iya so malamin ka iya suratul Fatiha ka sha ba, suratul Fatiha kawai. Shi yasa can muka yi magana cewar me liman idan yana karatun suratul Fatiha, zai mutane za su yi shiru, sannan kai ma mu kai ma zaka karanta a cikin zuciya, kamar yadda za mu zo mu cimma wannan gaba a cikin karatunmu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A yau malam yake cewa naskhul qira'ati wara al-imam fil jahriyya, shafe hukuncin karatun alqur'ani a bayan liman a cikin sallar da ake bayyanawa. Kamar yadda muka sani, idan muka ga wannan babi zai nuna muna a baya kenan idan limami yana karatu, wajibi ne sai ma mu sun karanta suratul Fatiha, sun yi karatun abin da ya sawwaka gare su na alqur'ani a farko. To amma daga baya sai hadisai suka tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafe wannan hukunci a daidai lokacin da mutane suke tsaka da karatun. Bayan Annabi ya gama sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa daga yau kada ku ƙara karatu idan ya kasance mi liman yana a gaban ku kuna sallah, sai dai in ya kasance karatun liman ne ba kwa ji, ko kuma wato ainihin sallar da ake ɓoye karatu shine za ku yi karatu. Amma lokacin da liman yake rera karatu, to idan kana bin liman, fa qira'atul imami laka qira'a, karatun liman ya wadatar maka, kamar yadda za mu ji a nan. Malam yake cewa wa kana qad ajaza lil mu'tammina an yaqra'u biha wara'a al Imam fi salati al jahriyya. A farkon lokaci manzo sallallahu alaihi wa sallama ya halatta ga mamu su dinga karatun suratul Fatiha da karatun alqur'ani a bayan liman a cikin sallar da ake bayyanar da karatu a cikinta. Sallolin da ake bayyanar da karatu a cikin su, kamar yadda kowa ya sani, su ne sallar asuba, sallar magariba da sallar isha'i. Salloli ne waɗanda suka shafi sallolin dare. Salloli da ake yi a sirranta karatu su ne mi salloli na yini, irin azahar da la'asar. To bisa ga wannan kuma sai malamai suka yi istinbati akan cewar hatta da nafilfili, wato an yi son da daddare idan za ka yi nafilfili da daddare ka bayyanar da karatu. An gane? Saboda mi su ma sallolin farilla ana bayyanar da karatu a cikinsu. Sallolin yini idan za ka yi nafilfili an so ka siranta karatu ka ɓoye. Duk da waɗansu malamai suna da tacewa dangane da wannan, amma dai abin da ya fi ƙarfi shine ka siranta a yini ka kuma bayyanar da karatunka da daddare, wanda za mu cimma wannan gaba ta karatu na babubuka na gaba insha Allah. Malam yake cewa haithu kana fi salatil fajr, hakan ya faru ne wata rana manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana jagorantar sallar asuba, fa qara'a.
Annabi yayi karatu, ya karanta suratul Fatiha, yayi karatun Alqur'ani a ciki. Fa thaqulat alaihi alqira'a, sai karatun yayi nauyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nauyaya. Ya akai karatun ya nauyaya? Saboda yana karantawa mamuna karatu. An fahimta? Tunda a farkon lokaci kana karatu alhamdulillahi rabbil alamin, wani kila ya kai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kai kana arrahmanir rahim, wani yana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To dole karatun ya rikirkice maka, ya haye maka kai. Shi yasa yake cewa a farkon lokaci manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya halatta ga mamunsa, su ne sahabbai na wannan lokaci, su ne mamunsa, ya halatta gare su duk lokacin da za a yi karatu a sallah, to shi ma kowa ya yi karatunsa. To amma rana ana cikin sallah asuba, manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara karatu, ya fara karatu, sai ji karatun ya nauye ya gare shi, wancan na yi, wancan na yi, wancan na yi, wancan na yi, sai karatun ya manzo sallallahu alaihi wasallama nauyi. Malam ya ce falamma faraqa, yayin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya kare sallah, ya sallame, qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya juyo kalli sahabbansa ya ce da su, la'allakum taqra'una khalfa imamakum, kamar dai na ji kuna karatu a bayan limamin, kamar na ji kuna karatu a bayan limamin ku. Qulna, sai sahabbai suka ce, sai muka ce, na'am haddan ya rasulullah. Yace lalle haka ne ya manzan Allah, mun yi karatu amma hazzan, wato alhazzu shine as-sur'a, mun yi karatu amma mun yi da sauri saboda mu yi saurin gama namu kai mu saurare naka. Haka sahabbai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la taf'alu, daga yau kada ku sake yin karatu idan ana karatu a cikin sallah wadda ake bayyanarwa, illa an yaqra ahadukum bi fatihatil kitab, sai dai idan ɗayan ku zai karanta suratul Fatiha ne yayi shigo kadai, to wannan dai aka yi mai rangwame. Domin me? Sai ya ce fa innahu la salata liman lam yaqra biha, domin babu sallah ga duk wanda bai yi karatu da suratul Fatiha a sallarsa ba. A wannan kun ji mataki na biyu. Mataki na farko, kowa zai karanta suratul Fatiha, ya karanta abin da ya sawwaka gare shi. Yanzu da karatu yana wuyaya ga manzo sallallahu alaihi wasallama, ya ji karatun yana sassarke masa, yana harhaɗe mishi, sai yake cewa to daga yau kada ku yi karatu idan liman na gaban ku, ta yadda za ku ɗaga murya ku sa mishi tashwishi a cikin karatunsa, sai dai rangwamen mutum ya karanta suratul Fatiha, domin babu sallah ga duk wanda bai karanta ta ba. Wannan shine matakin farko. Malam ya ce thumma nahahum anil qira'ati kulliha fil jahriyya. Daga ƙarshe mataki na uku kenan. Shi yasa addinin musulunci za ku ga muna yawan faɗa cewa ana bin shi ne bitadarruj, komai ana bin shi mataki mataki. Addinin musulunci haka ake bi. Idan za a yi hani, to ba za a zo a yi hani kai tsaye ba lokaci guda a karya ba gaba. Addinin musulunci ba haka yake ba. Kuma idan yayi hani, to sai ya kawo maka wani abu wanda zai zama maka makin abin da aka hana kai. Haka addinin musulunci yake. Amma ba a zuwa kai tsaye a ce daga yau, daga yau shikenan, fau fau fau, ba a ƙara kaza. A sai an bi mataki mataki. Shi yasa kun ga ko lokacin da aka zo ana magana dangane da abin da ya shafi shan giya a farkon lokaci, ayar da ta zo dangane da haramcin shan giya, mataki na farko bayan sahabbai sun musulunta, ana cikin musulunci, ba haramta shaye-shaye ba. Saboda haka sai mutum ya je ya yi sallah, ya yi man, ya yi shagiya shi, ya yi man kas, ya taho kuma ya zo ya yi sallah ko ya yi wani aiki na addini, ya yi duk abin da yake so gaba ɗaya. Amma sai ya kasance ita gaskiya da aiki na nagarta, Allah madaukakin sarki ya samu zuciya yadda da aminta da shi tun kafin ya fito fili. Haka abin da ya shafi kuskure, Allah madaukakin sarki ya kimsa ma zuciya ta gane cewar kazan nan kuskure ne, ta dinga jin kaikai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce ni albirru matma'annat bihi alqalb ko matma'annat ilayhi alqalb, abin da zuciya ta yadda da shi, ta natsu da shi. Yace amma wal ithmu ma haka fi nafsika, abin da yake kure zunubi wanda ake ɗaukar zunubi da shi shine abin da yake maka kaikayi a cikin zuciyarka, kuma kai mai aikatawar kana kyamar ka hito da shi ga hili mutane su ga kana aikatawa. Tun nan Allah madaukakin sarki ya kimsa wannan. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki yake ce muna fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
Ita gaskiya Allah maɗaukin sarki ya jefa wahayinta na ilhama a cikin zuciyar wa? A cikin zuciyar na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Shi yasa Allah ya ban mutane da dubara su dangane da abin da ya shafi wannan, sai ya baka zabi, ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Eh, balil insanu ala nafsihi basira. Kai ka san abin da zai daidai da kai, kuma ka san abin da bai dace da kai ba. To shi yasa a farko farko dangane da abin da ya shafi haramci na shan giya, kun ga da aka zo tambaya aka yi, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, sai aka ce mi? Qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Ka gaya musu dangane da abin da ya shafi hukuncin shan giya, akwai zunubi babba amma tana da ɗan amfani. Ka ji ƙur'ani fa da hikima ta alƙur'ani mai girma, ya san Larabawa sun saba yin mankas. Shi yasa can Abdullahi bin Rawaha ne, ina ga in ban manta ba, yake abun nan ko ɗaya daga cikin mawakan nan na sahabbai yake cewa wa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa usdan la yunahni'una liqa. Yake cewa in mun ka sha ta sai mu ji mun zama waɗansu sarakuna. Haka take musu, in sun sha giya sai ta mai da su sarakuna, su ga su ya kamata su yanke hukunci, su ya kamata su zartar. Yace wa usdan, sai mu koma wasu zakoka, la yunahni'una liqa'u, ba mu jin fargaba haɗuwa da abokanan gaba. Haka giya ka sa su, tana ƙara musu kuzari, haka suke cewa. To amma da aka suka yawaita tambayar manzo sallallahu alaihi wasallama dangane da hukuncin shan giya da caca, sai Allah madaukin sarki yake cewa fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Akwai zunubi babba amma kuma tana da ɗan amfani ga mutane. In sun sha suna cewa damuwa tana kawa. In mutum yayi caca, ya ci caca, to a daidai wannan lokaci yakan samu mi? Yakan samu wani ɗan abun hannunsa ɗoriya bisa ga abin da yake da shi. Kaga akwai ɗan amfani. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu, Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Waɗansu sun kasance suna wato ainihin shawo giyar su su bugu, sannan kuma su zo masallaci suna warinta tana tashi, wasu ma su yi sallah ba tare da wato suna cikin hayyacinsu ba. Sai Allah ya ce la taqrabus salata, daga yau ya ku inda kuka yi imani, kada ku yadda ku dinga na zuwa ibada, kuna kusantar masallatai domin sallah, wa antum sukara, a lokacin da kuke cikin maye, hatta ta'lamu ma taquluna. Kaga mataki na biyu, yanzu an nisanta su daga mi? Shan giyar a daidai lokacin da za a zo ibada. Wani abu ya faru, wata walima da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabatar a garin Madina, sai ya gayyaci mutane da dama. Da aka zo sai aka sha giya, aka sha giya, aka sha giya, sai cimin wasu ya tashi tsahi, suka dinga kirari, suka dinga kirari, rigima ta kaure. Saboda haka sai aka dinga wato ainihin ɗaukar makamai ana buge-buge, aka jijjima mutane ciwo. A lokacin sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu sai ya ɗaga hannu yake roƙon Allah, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Ya Allah, muna roƙonka ka bayyana muna da hukuncin shan giya bayani warkakke. Nan take sai gashi Allah madaukakin sarki ya saukar da ayar innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal ajza wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Sahabbai suka ce intahaina, intahaina. Daga lokacin aka bar shan giya gaba ɗaya. Allah ya jero musu innamal khamru, kun ga shan giya, wal maisiru da caca, wal ansabu da kafi tono da ake yi na mutanen jahiliya na masu cibbo, wal azlamu da neman sa'a. Allah ya ce dukkanin su gaba ɗaya rijisun min amali shaytan, datti ne, aikin shaytani ne. Fajtanibuhu, Allah ya ce ku nisance su, kun ji inda halin ya fito, la'allakum tuflihun, dan ku samu babban rabo. Sai Allah madaukin sarki ce inna ma yuridu shaytan, waɗannan ayyukan da kuke yi wanda shaytan yake zuga ku, to yana zuga ku ne, yana da nufi a zuciyarsa cewa an yuqi'a bainakum al'adawa wal baghdha, ya sanya kiyayya da gaba wa kajunanku, wa yasuddakum an dhikrillah, ya kange ku daga barin ambaton Allah, wa anis sala, ya kange ku daga barin sallah. Sai Allah ya ce fa hal antum muntahun, shin ba za ku hanu ba? Sahabbai kowa ya tsit, sai suka fara intahaina, intahaina, mun bari, mun daina, mun daina. Shikenan Kun ga mataki mataki. Shi yasa anan ma dangane da hani a dangane da karatu a cikin sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a matakin farko ya halatta mu mutane, dan kada wani ya ga cewar farko farkon musulunci ne, yaya za a yi liman kawai shi ɗaya zai shiga gaba ya tafafa ta karatu yana rerawa, mu kuma an ban mu baya mun yi kikam. Wani fa dan yana iya sa mai wannan tunani, ya kamata ni ma a bani dama mana, tunda liman ya samu dama shi ma ya karanta, ni ma a bani dama in karanta in samu ladan mana. Ba an ce duka karanta harafi guda sai ka samu lada ba? To dan wannan shakkun, kore wannan shakkun, sai aka halatta ma mutane a farkon lokaci kai karatun kaliman na nashi. Mataki na biyu, da Annabi ya ji al'amarin ya fara yin yawa, mutane sun fara iyawa yanzu sun kama karatu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mi ku daina karatu mai tsawo a cikin sallah a sallolin da ake bayyanar da karatu, sai dai idan zaka karanta Fatiha, wannan babu laifi, domin babu sallah ga duk wanda bai karanta ta ba. Kaga mataki na biyu. Mataki na ƙarshe, da aka taho wata rana Annabi ya gama sallar asuba, karatu ya ciccuɗe mishi har ya kasance Annabi yana manci aya ta gaba saboda karatuttukan mutane sun mai yawa a ƙwaƙwalwa. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallama sai ya juyo ya kalle su, yake cewa kamar na ji dai kuna karatu a bayan liman a cikin sallah. Suka ce eh ya Rasulullahi, amma muna sauri mu gama dan sauraron naka. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wato ainihin ku sani daga yanzu kada ku ƙara yin karatu a cikin sallar da ake wato ainihin gabatar da karatu a bayyane a cikinta. Shi yasa yace thumma nahahum 'anil qira'ati kulliha fil jahriyya wa dhalika hinama, wato wannan ya faru ne hina man sarafa min salatin jahara fiha bil qira'a. Ya faru ne a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gama, wato ainihin ya sallame wata sallah daga cikin sallolin da ake bayyanar da karatu a cikinta. A fi riwayati, malam yake cewa a wata riwaya annaha salatu subhi, wannan sallah sallah ce ta asuba. Kun san ita sallar asuba ana son a tsawaita karatu a cikinta, a yi karatu mai tsayi a ciki. Yana dai daga cikin sifa ta sallar manzo sallallahu alaihi wa sallama, ga sallolinsa duka yana yin wani mataki, wani salo ne ake bi mataki mataki, wanda kuma ake da buƙatar duk wani mai koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi ƙoƙarin koyi da shi a kan wannan tafarki. Idan Annabi ya zo sallah, raka'o'in farko Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsawaita karatu a cikin su. Raka'o'in farko, sallah mai raka'a huɗu, raka'a ta farko da ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tsawaita karatu, ya ja karatu. Wai hikimar shine dan kada ya kasance an yi ma mutane rowar jam'in. An fahimta? Kada a ma mutane rowar samun jami'i. Shi yasa sai a tsawaita karatu a cikin raka'o'i biyun farko. Raka'o'i biyu na ƙarshe kuma sai a sassauta karatu. To a cikin raka'o'i biyun farko ma da ake tsawaita karatu, raka'a farko ita ce ake tsawaitawa a ja karatu a cikinta, saboda dai wai kada mutum ya rasa raka'a guda a cikin sallah. Ko da ka rasa iqama, ka rasa takbiratul ihram, ka rasa samun Fatiha a cikin sallar, to ya kasance dai ka cimma ruku'i, ba a dai wuce ka ba gaba ɗaya. Sannan raka'a ta biyu sai a sassaita, a sassauta, a sassauta, a sassauta. Raka'o'i biyu na ƙarshe kuma sai a sassauta karatunsu, sai a yi su saboda mutanen da suka zo tun farko su kuma su samu karsashi, su samu natsuwa, kar su ga gaba ɗaya an riƙe su. Shi yasa amma ɗabi'ar mutanen mu ta yau, idan sun ka gano liman kuma yana irin haka, to wani ya son ya zo ruku'in raka'a ƙarshe. Ƙwarai da gaske, wani ya hiso ya taho ruku'i na raka'a ƙarshe, ya yadda ya tashi ya ranka raka'a uku. Ku diba fa, yayi hasarar raka'a uku, wai saboda mi? Saboda liman yana tsawaita karatu. To shi yasa mutanen mu suke da rauni sosai da sosai a wurin gabatar da ibada. Shi yasa ya kasance a tsari da musulunci ya koyar da ibada, a hadisan da suka tabbata na sallah, zaka ga akwai hadisi da ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya taho karatun sallar da take da raka'a huɗu, a raka'o'in farko Annabi zai karanta Fatiha da surori guda biyu. Raka'o'i na biyu Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya karanta Fatiha da sura guda guda. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama dangane da haka. Wanda muka saba da ita shine a karanta Fatiha da sura, a tayi ruku'i, a taso raka'a ta biyu a karanta Fatiha da sura, Raka'o'in ƙarshe a karanta Fatiha, Fatiha, shikenan, mun yi sabo da wannan. Na gaba shine wato ainihin a karanta Fatiha da sura, wai a karanta Fatiha da sura, a karanta Fatiha da sura tun daga raka'a ta farko har raka'a ta ƙarshe. Wannan shine mataki na uku. Mataki na ƙarshe shine aka yi karatun sallah tun daga farko har ƙarshe, Fatiha, Fatiha. Duka hadisai sun tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce kaka rara kaka ko an so an kawo sabon karatu. Ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa babban abin da ake so shine ya kasance mutum yana bibiyar karatuttuka domin karuwa da amfana dangane da abubuwa da yawa. To a nan sai ya kasance manzo sallallahu alaihi wasallam yana bi mataki mataki. Idan aka zo sallar asuba, annabi yana tsawaita raka'a farko, yana tsawaita raka'a farko sosai. Shi yasa a hadithin da ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in an zo karatun sallah ta suratu sallah asuba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana yaqra'u bis 60 ila 100. Daga aya 60 annabi yana iya kai 100. To wani masallaci ne aka karanta aya 30? Sai dai ƙananan surori, kai ko ƙananan surori an kaji liman na ta zuba, sai ka wani yana kwari, yana murya, saboda wai an riƙe shi. Kuma da asuba ce fa, dan uwa, kai da ya kamata ka mai da hankali lokacin ibadar, in ma zai ƙaru ka ƙara shi, ka ƙara faɗaɗa shi. Shi yasa sahabbai ba su yi wasa da lokacinsu ba, kwata-kwata ba su yi wasa da lokacinsu ba. Akwai wata kissa da niga ɗaya daga cikin malaman mu, Prof Mansur Sokoto, ya ba da labari dangane da labarin wani mai kankara, wani mutum mai sai da kankara, mai sana'ar kankara. Ya kasance shi idan ya fito tun da safe yake ɗauko kankara ya ɗora a saman kanshi, yana shela, yana zagaye mutane, yana cewa ku taho ku taimaki mutunan da ku tausaya ma mutunan da jari ne yake narkewa, ku taimaka ma mutunan da jari ne yake narkewa. Ya fito da kankara tun da safe, in ba a saye ba ta kai la'asar, yaya ya dima asara, ta narki. To sai yake cewa fiqhul labarin shine mu mutane mu ne waɗannan mutanen masu tallar kankara. Wannan kankara ita ce rayuwarmu da Allah madaukin sarki ya ara mana a nan duniya. To idan ya kasance ka samu riba mai kyau tun lokacin da ka fito kana ƙoƙarin gabatar da ita, wannan kankarar da ka zo sayarwa, kana miƙa ta, kana sayarwa cikin rahusa, za ka samu arziki mai kyau, ka samu riba tun daga cikakken lokacin ka kafin ta narke ta lalace. In ko baka yi amfani da damar da Allah ya baka ba, sai ta narke kuma ka ɗima asara. To haka rayuwa take. Yadda kaga kankara tana narkewa, haka rayuwa kowa ka narkewa. In Allah madaukakin sarki ya baka shekara, yake cewa in Allah madaukakin sarki yayi lissafi, in Allah ya baka shekara 60 a duniya, to akalla zaka yi mintuna miliyan 31. To idan ka raba miliyan 31 ɗin nan, cire na bacci, akalla in ka cire cikin shekarunka 60, to akalla wani yayi baccin shekara 30, bacci na shekara 30. Ka cire lokacin sharholiya da lokacin zama fada da lokacin cin abinci da lokacin wanka da lokacin da ka yi rashin lahiya, duk ka cire su. In ka koma ka yi lissafi, sai ka ga ɗan abin da za ka cire shi bai wuce mintunan ka 5,000, 7,000 ba. Duka mintunan ka miliyan 30 ɗin nan da ɗai gaba ɗaya sun wagari ga iska. Yadda ka san mai tallar kankara ya hito ya kara ta ga rana ta narke, haka rayuwa kowa ke narkewa. To shi yasa idan ka mai da hankali ga ibada, ka yi ta yadda ya kamata, ka samu natsuwa, kuma ka ci lokuta masu yawan gaske, sai ka ga Allah ya taimake ka, ka haye tudun mun tsira. Allah ka samu dace. Yake cewa faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce hal qara'a ma'i minkum ahadun anifan? Yace shin dazu lokacin da muke sallah akwai wanda yayi karatu tare da ni a cikin sallah? Faqala rajulun, sai wani mutum yayi tsul ya miƙe ya ce ana ya rasulullah. Yace na'am, eh haka ne ya ma'aikin Allah, ni ne na yi karatu tare da kai. To kun san sahabbai sun saba da samun gara basa irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk abin da annabi yayi magana a kansa, to zaka ga wanda ya aikata yayi gaggawar nuna kansa, bai ɓoye kansa. Kun ga Wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa an bijiro mini da al'ummomi, wani annabi ya wuce tare da mutum ɗaya, wani annabi ya wuce tare da mutum biyu, wani annabi ya wuce bai tare da kowa. Aka bijiro min da al'ummar wani annabi, na ga duhun al'umma, dandazon al'umma, na ɗauka al'umma ta ce. Yake cewa daga baya sai kuma na fahimci, aka ce mini ba al'umma ta bace, wannan Musa ne da mutanensa. Ya ce can kuma sai ga wani dandazon jama'a mai tarin yawa ya tunkaro, sai aka ce waɗannan al'ummar kace, kuma a cikinsu akwai mutum 70,000 waɗanda za su shiga aljanna babu hisabi, babu ukuba, babu azaba. Sai annabi ya gama ba da labari, yana gama ba da labari sai ya shiga gida. Yana shiga gida, sahabbai suka dinga tattaunawa. Waɗansu sun kace ka annahumul ladina wulidu fil islam, kamar dai wayannan kila su ne wayanda an ka haifa cikin musulunci, ba su taba shirka da Allah da komi ba. Wasu ka ce a'a, su ne dai abokanan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbansa wayanda suka yi mu'amala da shi, suka yi zamani da shi. Suna ta tattaunawa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, yana fitowa sai suka bashi labari ga abubuwan da muke tattaunawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu duk ba haka ba ne. Ya ce musu humul ladina la yastarquna wa la yaktawuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Su ne mutanen da idan sun yi rashin lafiya, saboda yaƙini da dogaro ga Allah, ba su shan magani. An fahimta ko? Tsananin shi yasa nace yaƙini da dogaro ga Allah. Dan kai in imanin ka ranke ranke ne, wallahi wahalar banza zaka sha. Eh, in ga muna magana gaskiya. Wai ka ce wai baka abun nan, mun yi haka tare da wani ustazu ana makaranta. Ustazun nan tsohon dan sharholiya ne, amma wai ya tawo yana ta ba da fatawa. Mutane su dogara ga Allah, in sun yi ciwo su bar shan magani, kaza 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 kaza. Sai Allah ya jarabce shi, saboda ka san shi kamo Allah, inna akhazahu alimun shadid. Wato sai Allah madaukin sarki ya damke shi, sai ya hada shi da malaria. Malaria kawai. Yayi rashin lahiya, yayi rashin lahiya, ai sai gashi bai ma san halin da yake ciki ba, yana a kai shi likita, a kai shi likita. Yace ba kai ba ne, an gaya maka imanin su da namu guda ne. Ai duk da dai koyi an kace kai da su, fatashabbahu in lam takunu mithlahum, ko ba haka ba? To saboda haka Annabi ya ce humul ladina la yastarqun, waɗannan mutane daga cikin su su ne waɗanda mi ba sa shan magani saboda dogaro ga Allah. Idan sun yi rashin lafiya, duk abin da ya same su ba su shan magani, Allah ya jarabce su, Allah ne mai warkarwa. Wala yaktawun, ba su lalas sakiya, in mutum ya gocce ko ya targaɗe ko ya yi wani abu, ba sa yi. Allah da ya jarabce su da wannan shi zai musu magani, shi zai musu mafita. Suna da wannan hakikanin dogaro ga Allah. Sannan wala yatatayyaruna, ba su cabbi, babu ruwansu da cabbe-cabbe. Su kawai wa ala rabbihim yatawakkalun, ga Ubangiji kawai suka dogara. Annabi yana ba da labari, ɗaya daga cikin sahabbai ana ce mishi Ukasha ibn Mihsan ya miƙe ya ce ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Ya ce ya ma'aikin Allah, ka roƙan min Allah ya sa ni cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi anta minhum, ya ce kana cikin su. Wani yana jin wagga gara basa, shi ma ya miƙe ya ce ud'u Allah an yaj'alani minhum, ce ni ma roƙan min Allah ya sa ni cikin su. Sai Annabi ya ce ina, sabaqaka biha Ukasha, ce Ukasha ya riga ka. To kaga kamar a hadithin Ummu Haram al-Ansariya, ita ma ya tabbata. Wata rana manzo sallallahu alaihi wa sallama yayi bacci a cikin gidanta, sai yana tashi sai ta ga yana murmushi. Sai take cewa ya Rasulullah, menene yasa ka murmushi haka? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa an bijiro mini da hoton wata al'umma daga cikin al'ummata waɗanda za su je su yaƙi wato ainihin Madinatu Qaisar, shine daular Constantiniya, ƙasa daular Rumawa. Yace an nuna mini su, na gane su sun hau jiragen ruwa kal muluki ala al-asirra. Nabi ya ce na gane su yadda kasan sarakuna a saman karagar mulki. Sai abun ya faranta ma manzo sallallahu alaihi wasallama rai. Saboda haka a daidai wannan lokaci sai wannan mata sai ta ce ya Rasulullah, ka roƙan min Allah ya sa ni ciki. Sai Annabi ya ce anta minhum, kina ciki. Annabi ya kara komawa bacci, yana farfadowa sai ta ga yana murmushi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama can cewa yi awwalu jayshin yaghzu madinati Qaisar maghfurun lahum ko qad ujibu, a hadisi na farko cewa Aljanna ta wajaba gare su, mutanen da za su fara yakar daular ƙasar Rumawa, aljanna ta wajaba gare su. Kaga bancin asharatal mubashsharuna bil janna, akwai waɗanda aka ma alƙawalin aljanna bancin su. Su ne waɗannan waɗanda suka tafi, kuma wanda ya jagoranci wannan tafiya shine Muawiya dan Abi Sufyan. Da aka je a matakin farko an tai tare da ita. To lokacin da ta ga annabi ya taso yana murmushi na biyu, sai take cewa, ya Rasulullah, yanzu kuma menene ya sa ka farin ciki da farin fara'a haka? Take cewa, ai waɗannan mutanen ne aka nuna mini, su ne mutanen farko waɗanda za su tai wurin wannan yaƙi zagaye na biyu, maghfurun lahum, an gafarta musu. Sai ta ce, ya Rasulullah, roƙan min Allah ya sa ni cikin su. Kaji ta roƙe na farko an ce tana ciki, yanzu ta roƙe na biyu a sa ta ciki. Sai annabi ya ce, anti minal awwalina, ya ce kina dai cikin na farko. Shi yasa cikin hikima ta Allah madaukin sarki, da aka ta yaƙin farko tare da ita, an dawo tana saman alfadara sai ta faɗo, tana faɗowa sai wuyanta ya samu matsala ta rasu. Saboda haka lokacin da aka yi komawa ta biyu ba a je da ita ba. To lokacin da sahabbai suke jin annabi yana irin wannan ba da garabasa, suna gaggawa kowa ya nuna kansa. To a nan shi wannan da ya karatu tare da annabi, annabi yana karatu a sallar asuba, shi ma yana nashi, yana daga murya. Ka san shi wani murya ta yi babba ce, duk yadda ya magana kaɗan in wuri na ansa sai ka ji wuri ya gani. To saboda haka annabi ya ce, wane ne karatu tare da ni a cikin sallah? Sai yake cewa, ni ne ya ma'aikin Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inni aqulu mali unaza'u, na sha gaya muku dan ni ake tarayya da ni a cikin karatu. Kaga hanin ya tsananta kenan. Na sha gaya muku dan ni ake tarayya da ni, ake musharaka da ni, ake jayayya da ni a cikin karatu, ina karantawa kana karantawa. To qala Abu Huraira, Abu Huraira yake cewa, fantaha an-nasu 'anil qira'a ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi ma jahara fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bil qira'a. Yace tun daga wannan lokaci da sahabbai suka ji yadda annabi yayi magana da kakkausan harshe, sai mutane suka hannu. Su wane ne mutane a wannan lokaci? Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga wannan lokaci sai suka hannu dangane da barin karatu tare da annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallolin da yake bayyanar da karatu a cikin su. Hina sami'u dhalika min rasulillah, tun daga lokacin da suka ji wannan magana daga annabi sallallahu alaihi wasallama sai kowa ya hannu. Wa qara'u fi anfusihim sirran fi ma la yajharu fihi al-imam. Daga wannan lokaci sai ya kasance sahabban annabi suna karatu a cikin zukatansu a sirrance a cikin sallolin da liman yake bayyanar da karatu. Tun daga nan sai malamai suka tafi akan cewar idan har ya kasance lallai ka taho ka samu sallah tare da liman, to idan ka samu dama matsayinka na liman ko mamu ko masabuki, dole sai ka karanta Fatiha. Shi yasa suke cewa karatun Fatiha wajibi ne alal imami, akan liman, wal ma'mum, da shi wa mamu wanda yake bin sallah, da mai sallah shi kadai wajibi ne ya karanta suratul Fatiha. Kuma wannan shine mazhabin da yawa daga cikin malamai, wanda Malam Albani yana da wannan ra'ayi, ya rubuce rubuce dangane da wannan. Kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa nashi yayi magana dangane da wannan gabar cewa lallai lallai ilalla dangane da wannan hadithin, to za ka yi karanta suratul Fatiha ne liman yana yi, kai kuma kana taka cikin zuciya. To a nan kuma za ku ga fatawoyin waɗansu mazahib suke cewa, musamman mazhaba ta Abu Hanifa, cewa to tunda ita Fatiha wajibi ce ga duk masallaci, limami da mamu, to a daidai lokacin da aka taho ana karanta Fatiha, abinda yake wajabci gare ku kuma mu ku shiru, kar ku ce komi. Lokacin da liman ya kai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, aka yi amin, daga wannan lokaci sai liman ya yi shiru, sai ku kuma ku karanta suratul Fatiha. Idan kun karanta suratul Fatiha ku ya ba ku dama, lokacin da ya gamsu cewar kowa ya gama Fatiha, sannan sai ya dora ya ci gaba da karatu. Irin wannan ce za ku ga 'yan Ahmadiyya, 'yan Qadiyaniya suka ɗauki wannan fatawar suka riƙe jimau, suka ce ina lallai sai ka karanta Fatiha. Liman yana gamawa sai ya shiru, sai ka ji masallaci ya yi tsit, can ka ji kowa yana karatun Fatiha shi sai kowa ya gama. To amma da yawan malamai wato ainihin sun yi magana dangane da wannan cewa a Ba dole ba ne. To a nan idan kuka dibi fatawar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewar idan liman yana karatu a karatun da yake bayyanar da karatu, kai wajibinka ne kai shiru. Shine ra'ayinsa. Shiru, domin akwai hadithin da za mu karanta nan gaba da annabi yake faɗa cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an samu ku liman ne dan ku yi koyi da shi. Idan yayi kabbara ku yi kabbara, idan yayi ruku'i ku yi ruku'i, idan kuma yana karatu ku yi shiru ku saurara. An gane ko? Ku yi shiru ku saurara. To wannan shiru da aka ce ku yi, sai ya kasance annabi a wani wuri sai ya ce duk wanda yake sallah tare da liman a sallar da ake bayyanar da karatu, fa qira'atul imami lahu qira'a, karatun limamin sa ya wadatar da shi, ya wadatar masa. To sai malaman nan sai suka tafi akan cewar kai ba za ka karanta komai ba in dai kana karatu, kana sallah a cikin sallar da ake bayyanar da karatu, kana tare da liman, to ka ci banza, ba abin da za ka karanta. An fahimta? Kuma da yawa wasu malaman malikiya suna da wannan ra'ayi, shi yasa za ku ji har cewa suka yi wa sahawul ma'mum yahmiluhu al-imam. Mamu ma yana sallah a yayin mantuwa ya mance wani abu, to liman ya ɗauke mai. Saboda haka shi liman shi adda ɗaukar nauyin komi. Kuma bisa ga fatawar wancan hadisi da muka taba kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imamu dhamin, liman yana da lamuni a cikin sallah, yana da alfarma. Saboda haka duk wani mamu in dai sallar liman ta yi kyau, to gaba ɗai sallar mamu ta yi kyau. Amma in sallar liman ta lalace, to a daidai wannan lokaci sai a dubi zuciyar kowa da ibada ta yi, sai a bashi lada da gwargwadon abin da ya samu. Shi yasa ko ka yi sallah tare da liman, ko liman sallah ta yi ta karɓu, in ma bata karɓu ba dai baka yi ta a iska ba. An gane ko? Baka yi ta ga banza ba. Idan ka yi sallah tare da liman, sallar liman ta yi, to ta ɗauke muku duka, lafiya kalau. Amma in liman bai sha ba, to yanzu za a bi keke da keke. In ka bi daga daga, an ka ce na kurya ka sha kashi. Allah ka samu dace. To amma wasu malamai suka ce a duk da an ce ka saurara, idan ya gama karatu lokacin da ya je karatun, kai kuma sai ka karanta suratul Fatiha ka a daidai lokacin da yake karatu a cikin zuciya, bisa ga dalilai da suka kawo da dama da lokaci ba zai ba mu dama mu kawo su ba. Sannan yake cewa waja'ala al-insata li qira'ati al-imam min tamam al-i'timam bihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sanya shiru ga duk wani mai sallah a bayan liman ya kasance masa kamar cikar ingancin sallarsa a lokacin da yake bin limami. Lokacin da an ka ce ka yi shiru, to wannan shirun sai kasance idan baka yi shi ba sallah kama ta tauyu, amma in ka yi shi sallah ka ta cika, shine cikar biyayya ka ga liman. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Hakika an sanya muku liman ne domin ku yi koyi da shi. To lafazin an sa muku liman don ku yi koyi da shi, a daidai nan na taɓa kawo muna wata magana ta malaman fikihu, suke cewa babban abin da ake so da kai matsayinka na mamu, ka zama wa? Ka zama kanin liman. Kakka zama abokin liman, kuma kakka zama wan liman a cikin ibada. Wan liman shine wanda liman da yayi kabbara Allahu akbar ya riga liman sokewa. Sami Allahu liman hamidahu, shi har ya miƙe. Liman na can, liman na batun zuwa sujuda, shi kuma har ya kai goshi ne kasa, shi ayyayen liman ba a so. Shi yasa annabi ya ce masu irin wannan aiki ba su jin tsoron wata rana suna ɗago kansu Allah ya mai da sura kansu ya koma sura kan jaki. Haka annabi ya yi magana da kakkausan harshe. Sannan ba a so ka zama abokin liman, ya kasance da liman Allahu akbar ku tai tare, ku taso tare, ku miƙe tare, ku sallame tare. A ba a so haka. Abinda ake so shine ya kasance ka zama kanin liman. Lafazin inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an samu ku liman dan ku yi koyi da shi, ya zama abun koyi gare ku, ku zama abun koyi ga liman. Shine ne wato lokacin da liman yayi kabbara sai ya kai inda zai tuke, a daidai wannan lokaci ku kuma za ku tafi. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo a wurin majalisar Annabi ya kallance yadda Annabi yake sallah, da suka tashi za su koma inda suke, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce musu mi? Ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ya ce ku yi sallah kamar yadda kun ga ina yi. Idan kuka je cikin al'ummarku, mutanen garinku, ku Koya musu sallah kamar yadda kun ga ina yi. Shi yasa da suka koma garuruwan su, sai su isko dandazon mutane, sai su ce, "Don Allah ku tsaya in koya muku sallah irin yadda annabi yake yi." To kuma kalar sallar da annabi yake yi sak haka suke yi ƙoƙari wurin kwatantawa. To kai ma duk da baka iya yi 100%, amma ka kwatanta. Idan za ka yi ibadar, ka yi ta gwargwadon iko. Liman in ya taho ya yi kabbara, ka bari sai ya kai sannan me ka tahi, sai ya ɗago sannan ka ɗago. Shine biyayya ka da liman. Amma in ka kasance kana riga liman tasowa, babu biyayya kenan. Eh, babu biyayya, ka rena limamin ka kenan. Ya zama abokinka ko kai kuma ka zama wanshi, to an samu matsala. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fa idza kabbara fakabbiru." Kun jiya, idan liman yayi kabbara, kuma ku yi kabbara. Kenan sai liman yayi sannan mu yi. In liman yayi kabbara, Allahu akbar, a daidai wannan lokaci mu ma sai mu yi kabbara. Idan liman ya tayi ruku'i, kaga sai ya kai ruku'i sannan mu ma sai mu yi ruku'i. Sai liman ya dago sannan mu ma mu dago. Ba lokacin da ake yi ba kaga mutane ana ta dunanawa. Wani kahin liman ya kai goshi ne ga ƙasa, zaka ji goyon mutane suna faɗuwa ga ƙasa, dididip dididip, ana buge kwabri. Wai duk tsananin tsaba sallah ce. Bayan ka sha wahala banza, ka yi bid'a cikin sallah kuma ba lada, kuma ka saba ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, "Wa idza qara'a fa ansitu." Idan liman yana karatu, ku kuma ku yi shiru. Kun ji dalilin da su Sheikhul Islam suka samu. Idan liman yana sallah a karatu, to ku yi shiru. Dama a can kun ji yadda annabi yayi magana da kakkausan harshe, ya ce, "Mali unaza'u, me yasa ake jayayya da ni? Ina karatu kuna karatu." Daga haka sahabbai, inji Abu Hurairah, ya ce gaba ɗaya sai kowa ya kame bakin shi daga yin karatu a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallar da yake bayyanar da karatu, sai dai kai a zuciya. Tunda ya ce shan illa suratul Fatiha, an hana karatu sai suratul Fatiha. To ita ma ɗan abin da yasa ba a hana ba, sai ya ce, "Fa innahu la salata liman lam yaqra biha," domin babu sallah ga duk wanda bai karatu da ita ba. Yake cewa, kama ja'ala al-istima'a lahu mughniyan 'an al-qira'ati wara'ahu, yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sa mutum yayi shiru, yayi biyayya ga liman, shirun da yayi da bakinsa shine mi wato cikon biyayya shi ga liman. To haka zalika ma sauraren karatun liman a cikin sallar da ake bayyanar da karatu yana daga cikin abin da yake sa sallar ka ta zama cikakka. To ina ga wanda in an ka kabbarta sallah, Allahu akbar, daga nan tunani ne yana ya mai, wani yana Cote d'Ivoire, wani yana ina, wani yana can, wani yana gona, wani yana shago, wani yana can yana tunani liman ya takura mai, ciniki na can yana wuce shi. Wani fa an ka fara kabbara harma da shi, to sai dai an kai sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," daga nan zai dawo cikin hayyaci ne. Wani ma kana ci ne, ranar na yi sallah kusa ga wani, ana sallame sallah na ji ya ce, "Why?" Na ce, "Babban magana, ashe wanga shi ta kawai ake da shi." To kuma mun kawo gaba, bari mu tsaya nan insha Allah ta'ala. Sati mai zuwa sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya muna muwafaka, ya ba mu tawfiki, ya ba mu iko aiki da shi. Wanda ne kuskure, ina roƙon Allah madaukin sarki ya yafe mini bisa ga ɗan ƙaramin sani da ya bani, ya kuma sa shi ya kankare shi a cikin zukatan masu saurare. Bukatocin da muke da su, Allah ka biya muna. Damuwoyin da muke da su, Ubangiji, muna roƙonka Allah, ka san damuwar kowa da kowa daga cikin mun nan, mazan mu da matan mu da waɗanda sauti yake kaimawa. Allah ka ɗauke ma kowa lalura. Allah ka yaye muna damuwa da fitintunun zamani. Muna roƙon Allah madaukin sarki, matsaltsalu da muke ta fama da su na kuncin rayuwa da talauci, Allah ka raba mu. Allah ka yaye muna, Allah ka yalwata mu kowa. Wannan karatu da muke, Allah ka sanya mishi albarka. Muna roƙonka Allah ka ba mu ikhlasi. Allah, ibadojin mu Allah ka karɓa muna. Allah ka sa mu yi danka, Allah ka sa mu bari danka. Wallahi ƴan uwa, babban abin tashin hankali, duk yanayin ibada da kuke gani, idan ka diba ibadoji gaba ɗaya, nau'in ibada nau'i ne, abu ne mai wahala, mai gajiyar da jiki. Wallahi idan ka gama, in baka da ikhlasi, ka bani ka lalace, ka sha wahalar banza. To mu roki Allah madaukin sarki ya ba mu ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi. Allah ka ba mu sarkin zuci. Allah ka yaye mu riya. Allah ka raba mu riya da ujubu. Ya Allah, ka raba mu da mutakabbiranci. Ya Allah, muna roƙonka ka sa muna cikin bayinka zababbi Wannan wata na Ramadana da yake ta kusantowa, muna roƙonka Allah ka sa muna cikin bayinka intattu. Allah ka sa muna cikin bayinka waɗanda za ka nuna ma wannan wata tun daga farko har ƙarshe. Kuma Allah ka sa muna cikin bayinka waɗanda za ka yanta daga wuta zuwa aljanna. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Dattawan mu, Allah Ubangiji ka ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ka ba su lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. ‘Yan matasan mu, Ubangiji Allah ka shirya muna. Mazan mu da matan mu, Allah ka shiryar da mu. Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Muna roƙonka Allah madaukakin sarki, yadda muka taro a nan, Allah ka sa mu yi taro fiye da haka a cikin gidan aljanna Firdausi ba tare da hisabi ba. Allah ka sa mu cikin aljanna Firdausi bi ghairi hisabin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.